Na'am. Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 24 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan dai a cikin abawabul janaizi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 45, babu ma ja'a aina yaqumul Imamu min ar-rajuli wal mar'ati. Babin wani guri kenan aina, in an ce aina ana amfani da ita ne ga makani, guri. Wani guri liman zai tsaya idan zai sallar gawa, zai sallar jana'izar ɗa namiji da ya mace, a ina zai tsaya? Daidai kansa zai tsaya ko a tsakiyarta ko a gefenta? Ita mace ce, namiji ma ɗin a ina zai tsaya idan zai masa sallah shi fa liman, ina zai tsaya? To za mu je a hadisin nan. In ɗa namiji ne ga inda zai tsaya, idan mace ne, in mace ce za a yi mata sallah, liman ga inda zai tsaya. Za mu ji a wannan hadisi. Da Allah ana ganewa, shine ma'anar karatun. Malam ya ce haddathana Abdullahi ibn Munir an Sa'id bin Amir an Hammam an Abi Galib qala, Abu Galib ya ce sallaitu ma Anas, na yi sallah tare da Anas bin Malikin hadimin Rasulullahi ko ala janazatin, abisa wata jana'iza, ala janazati rajulin, a bisa jana'izar wani mutum. Faqama, sunansa Abdullahi bin Umairin kamar yadda za mu ji. Faqama, sai Anas ya tsaya, hiyala ra'sihi, daidai kansa, daidai kansa ya tsaya. Ashe ɗan namiji ne za a tsaya daidai kai. Sai ya ga Anas ɗan Maliku ya tsaya daidai kan wannan mutumin mai suna Abdullahi bin Umairin. Sun maja'u bi janazati imra'atin, an gama kenan, sai kuma aka kawo jana'izar wata mace min Quraishin, ba Quraishi ya ce. Faqalu, sai suka ce ya Aba Hamzata, ya Aba Hamza, alkunyarsa ce, annabi ne yasa, annabi ne yake mar wannan lakabin da Aba Hamza. An ce ba ɗansa ba ne, ba shi da ɗa Hamzatu, annabi ne ya mar alkunya da Aba Hamza. Salli alaiha, aka ce ya Aba Hamza, ya baban Hamza, Anas din ake nufi, kai wa wannan baiwar Allah sallah ita ma. Faqama, ita kuma sai ya tsaya hiyala wasaɗin sariri, santa tsakiyar gawar, tsakiyar jana'izar. Saboda haka kawo kenan in mace ce tsakiya ake tsayawa. Ita kuma sunanta Ummu Kabin. Faqala lahu Ala bin Ziyad, akwai wani tabi'i a wajen ana ce ma Ala bin Ziyad, sai ya ce haka za ra'aita nabiyya? Kaji mala su shine madogara. Haka kaga annabi sallallahu alaihi wa sallama kama ya tsaya alal janazati, ga jana'iza, muqamaka minha, inda ka tsaya daidai santar wannan baiwar Allah, wa minar rajuli, a ɗa namijin can kuma maqamuka minhu, inda ka tsaya ɗin nan haka ga annabi ya tsaya. Da Allah malam jama'a shine fa madogara kawai, ka ji hujja. An gane haka kaga annabi yayi, ana ganewa haka kaga annabi ya tsaya inda ka tsaya santar ɗa namijin nan, ita ƴa macen nan inda ka tsaya santar ta ɗin nan, haka kaga annabi yayi. Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Da Allah ana ganewa, in ji Anas ya ce ƙwarai haka na gani. Falan ma faraga, to lokacin da aka gama komai, aka gama sallar malam, qala, waɗansu suka ce Anas ɗin ne ɗan Maluku, wasu suka ce a'a, zahirin magana Ala'u ɗin can ne, Ala'u bin Ziyad ɗin ne. Yace to ihfazu, yanzu ku kiyaye, ya zama hujja. Da Allah ana ganewa, a kiyaye. Yanzu za ka wa ɗa namiji sallah a matsayinka na liman aka sa ka a gaba, sai ka tsaya daidai kansa. Idan mace ce sai kai banga banga ka tsaya a tsakiyarta. An ce wai ta so ake a ƙara suturce ta, in ji wasu haka suka ce. Me hikimar tsayawa a daidai ainihin wato tsakiyar ya mace? So ake a ƙara suturce ta, ba a son kowa ya ganta. Dan Allah ana ganewa, to Allahu alamu da hikimar. To wannan dai shine sunna. Maqam muqamuka, inda ka tsaya din shine ma'anar aina yaqumu, a wani guri zai tsaya, daidai ina zai tsaya shi liman. To kaji in da namiji ne daidai kansa, in ya mace ce tsakiyarta. Ana gane karatun?
Malam yake cewa bari mu ƙara bin hadisin. An Abi Galibin, an karɓo daga Abi Galibin. An yi saɓani a sunansa kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa. Wasu sun ce Nafi'u, sunansa Nafi'u. Abu Galibin ba alkunya ba ce? Ai alkunya ce. Wasu kuma sun ce sunansa Rafi'ul Bahili, Rafi'ul Bahili. An yi saɓani. Annahu qala, shi ya ce sallaitu, na yi sallah ma Anas bin Malikin, tare da Anas dan Maliku radiyallahu anhu, ala janazati rajulin, akan jana'izar wani mutum sunansa Abdullahi bin Umairin, kamar yadda ruwayar Abu Dauda ce ta fassara mana haka. Faqama, sai ainihin Anas ya tsaya hiyala ra'sihi, santar kansa, ai hiza'ahu wa muqabila ra'sir rajulil mayyit, daidai santar kan mutumin nan ya tsaya. Sun maja'u bi janazati imra'atin, sai aka zo da jana'izar wata mace, ita kuma za mu ji sunanta Ummu Ka'abin, kamar yadda Samuratu, hadisin Samuratu ya bayyana mana, kamar yadda ya zo a ruwa Imamu Muslim, ya ce yuqalu laha Ummu Ka'abin, ana ce mata Ummu Ka'abin. Faqalu, sai suka ce ya Aba Hamzata, ya Aba Hamza, salli alaiha, salli ala hadhihi almar'a, ayi sallah ga wannan baiwar Allah ita ma. Faqama, ita kuma sai aka ga ya tsaya hiyala wasaɗin sariri, santar tsakiyar makarar, tsakiyar makarar a nan ya tsaya. Malam ya ce faqala lahu Ala'u, sai Ala'u ibn Ziyadin ya ce da shi haka za ra'aita annabiya, haka kaga annabi kama alal janaza, ya tsaya a jana'iza dangane da macen nan, muqamaka. In kaga dama in ka ce mu za ka yi cewa maqamaka, in ka ce mu to daga aqama ne, ya zama ruba'i ne. Idan ka ce ma, dan Allah ana ganewa, to daga kama ne. In ka ga dama ka ce muqamaka, in ka ga dama ka ce maqamaka, sai dai kawai ainihin ma'anar duk ɗaya ce, illa daga ina masdarin aka ɗauko shi wannan ismu ɗin. In ka ce mu da marufa ne, dan in ka ce aqama daman cewa za ka yi yuqimu. Ku ringa kiyayewa, idan fi'ili ruba'i ne, wannan ya'ul mudari'a din ane mata me? Ane mata dhamma, shine ka'ida. Idan fi'ili sulasi ne, wannan ya'ul mudari'a din sai a mata fataha. Can in ka ce qama, kaga ya zama mai sulasi, sai ka ce yaqimu. Da Allah ana ganewa, nan kuma zai iya zamantowa shi ainihin wato mai lazimi ne a nan wajen, zai iya zama lazimi a nan. Amma idan ka ce aqama sai ka ce yuqimu, shi kuma nan zai iya zama muta'addi ne. To shine a nan wajen ma, dan ka ce muqamaka to min aqama, in ka ga dama ka ce maqamaka shi kuma min qama. Dan Allah ana ganewa malam, duk ɗaya ne, ana dai a tafayyace ma ne dan ka gane, dan kada ka ji in wani ya ce maqamaka ka ce yayi kuskure. Maqamaka minhu, inda ka tsaya a wannan ya macen da inda ka tsaya a wannan ɗa namijin, haka kaga annabi yana yi. Qala na'am, haka za kana yaqumu, haka annabi yake tsayawa. A ɗa namiji ya tsaya daidai kansa, a mace ya tsaya tsakiyarta. Falamma faraga, ai yayin da aka gama mina salatin sallah, qala, sai wa kenan? Suka ce zahiri zai iya nuna Anas ne ya faɗa, amma kuma zai iya ɗaukar Ala'u ne bin Zadin ya faɗa. Sai ya ce ihfazu, ai ihfazu ma qultu lakum, ku kiyaye abin da na gaya muku, in ji Anas kenan. Likaunihi sunnata nabiyikum, saboda hakan shine sunnar annabinku. An gane? Wasu ruwaya suka ce a'a, annal qa'ila huwa Ala'u bin Ziyad, wanda ya ce ihfazu ɗin nan Ala'u ne bin Ziyad, domin a wata ruwaya ya ce faltafata ilaina Ala'u Ibn Ziyad, wato Abu Galibin ne yake ba da labarin, ya ce sai Ala'u bin Ziyad ya waiwayo ya fuskance mu, sai ya ce to ihfazu, ku kiyaye. Dama haka ake, duk abin da ya tabbata a sunnar annabi to ku kiyaye, ku kiyaye. Kaga aikace kenan. Allah ya datar da mu. Hadisin nan na Anas dan Maliku, malam ya ce hadisi ne gangariya, ingantacce ne malam. Akwai ayyuma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Anas, hadisin nan na Anas haza hadisun hasanun, hadisi ne malam gangariya mai darajar hasanu. Amma Muhammad al-Tubi ya ce ya daga daga hasan ma sahihi ne. Rawa gairu wahidin an Hammamin, ba mutum ɗaya ba ne, mutane da yawa sun rawaito daga Hammamu misla haza, irin wannan ruwayar. Warawa Waki'un, Waki'u ma ya rawaito hadal hadisa, wannan hadisi, an Hammamin, daga Hammamu, amma shi fa wahima fihi, an samu yayi wahami a ciki. Manyan manyan malamai ma suna wahami. Me ya wahamin da yi? Sai ya ce an Galibin shine wahamin, maimakon an Abi Galibin. Mafi yawan huffazu din cewa suka an Abi Galibin, mutum ɗaya sai ya ce an Galibin, wahami ne. Ai an gane wahami shine a ce kuskure. Dan Allah ana ganewa, ba wanda baya kuskure. Manya manyan malamai suka yi ma, ballantana iri irin mu.
An Galibin ya ce, sai ya ce an Anasin, alhali su huffazu mafi yawa cewa suka yi an Abi Galibin. Malam ya ce wasu sahihu, kaji ba? Imamu Tirmidhi ya ce sahihi gangariyar maganar an Abi Galibin ba an Galibin ba, an Galibin wahami ne, shi wannan bawan Allah ne ya samu, shi Hammamu. Domin wa qadarawa hazal hadisa Abdul Warisi, Abdul Waris ma bin Sa'idin ya rawaito wannan hadisin, wa gairu wahidin, da malamai da yawa ma an Abi Galibin suke cewa, duk cewa suka yi an Abi Galibin, misalin ruwayat Hammamin, irin ruwayar Hammamu. Wa khatalafu, amma ba sun yi saɓani fi isma Abi Galibin, akan sunan Abi Galibin, ya sunansa? Fa qala ba'dhum, wasu suka ce yuqalu ismuhu Nafi'un, wasu kuma wa yuqalu Rafi'un. Ai mun faɗa ni ma ko na ce an yi saɓani, kamar yadda Muhammadu da Tubi a sharhin ma ya mana tsokaci, ya ce an yi saɓani, suna ce man Nafi'u, suna ce man Rafi'u. An yi saɓani akan Abu Galibin ɗin nan, ya sunansa ne na gaskiya? Abu Galibin ai alkunya ce ko? Wa qad zahaba ba'd ahli ilmi, wasu mabota ilimi sun tafi ila hadha, zuwa wannan hadisi, wa huwa qawlu Ahmada, shine faɗin Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa bin Rahawayhi, shine in za a yi sallar gawa, shine ma'anar wai fiqhun yake so ya taya mai gaya ma su waye daga cikin malaman fiqhu suka tafi akan wannan hadisi gangariya sahihi, cewa in liman zai sallar gawa, ga ɗa namiji ya tsaya daidai kansa, ga ya mace ya tsaya tsakiyarta. Sai Imam Ahmad sun tafi akai da shi da wama. Ya ce bin Rahawaihi wa huwa qaulin Shafi'i, kaji ma shine faɗin Imam Shafi'i ma, ba mutane biyun nan ba ne kaɗai. Wa huwa al-haqqu, inji babban malami, ya ce kuma gaskiya wannan ita ce gaskiya, wanda suka tafi akan wannan hadisin malam sun fi hujja. Wa huwa ruwayatun, kuma haka an karɓo wannan ruwayan ma an Abi Hanifa, daga Abi Hanifa. Abi Hanifa ma ya tafi akan wannan hadisin, amma fa wani jikon an gane shine aka ce fi ruwayatin, wato a wata ruwayar ya saba wa wannan batun kenan, shine ma'ana. Amma Imam Tahawi ya rinjayar da faɗin Abi Hanifa, an gane, wanda ya fi shuhura ɗin nan, wanda mafi yawan malamai suka tafi akai. Dan a Imam Tahawi shi ma menene? Shi ma ba Hanafi ne, yana daga cikin wanda ya fitar da fiqhun Hanafawa, an gane. Idan ya zo kuma, idan Abu Hanifa abin da ya tafi akai ya saba hadisi gangariya, Malam Imam Tahawi yakan ce gaskiya wannan maganar ta saba wannan hadisi, a ɗau hadisin nan a ƙyale batun Abu Hanifa. Haka yake mala, eh, haka suke manya-manyan malamanmu. To kaji dai mafi yawan malaman nan namu malam har an gane duk sun tafi akan su ake cewa jamhurin malamai sun tafi akan wannan hadisi, ɗa namiji liman ya tsaya daidai kansa, ya mace, an gane, liman ya tsaya a tsakiyarta. Haddasana Ali bin Hujrin qala akhbarana Abdullah ibn al-Mubarak wal Fadl bin Musa an Husayn al-Muallimi, daga Husayn al-Muallimi, an Abdullahi bin Buraidata an Samurata bin Jundabin, daga Samurata dan Jundabin, sahabin Annabi ne, ya ce annan nabiyya, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama salla ala imra'atin, yayi sallah ga wata mace, ita ce dai Ummu Ka'abin ɗin can, faqama wasdaha, sai ya tsaya tsakiyarta. Kaga irin yadda sayyidina Anas yayi. Kaga wannan hadisin ma ya ƙara tabbatar mana da waccan sunnar ko. An Samurata, an karbo daga Samurata bin Jundabin, ya ce annan nabiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama salla ala imra'atin, ya salla ga wata ya mace. A ruwayar Imamu Muslim cewa i shi Samurata bin Jundabin, sallaitu, na yi sallah khalfan nabi, a bayan Annabi, wa salla ala Ummi Ka'abin. Kaga wata ruwayar da take fassara mana wata ruwayar, wannan zai kace takaitacciya ce, amma ruwayar Muslim abin da Samurata cewa i na yi sallah bayan Annabi, Annabi kuma yayi sallah ne akan ainihin Ummi Ka'abin, kaji sunanta kenan. Wa matat, ga sababin mutuwarta, ta mutu ne wa hiya nufasa'u, bayan ta haihu, haihuwa ce shine sababin mutuwarta. Ina fata an gane, eh, da dan mata tafi da shi. Faqama wasdaha, sai Annabi ya tsaya a daidai tsakiyar ainihin tsakiyarta yayin da zai mata sallah. Ai ma'ana a wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce faqama Rasulullah, sai Annabi ya tsaya lissalati alaiha, dan yi mata sallah, wasdaha, tsakiyarta. Wannan hadisi na Samuratu bin Jundabin muttafaqun alaihi ma, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fikin hadisin nan. Bayani mashru'iyatul qiyami, hadisin nan yana nuna mana an shar'anta tsayuwa yayin da za a yi sallah bisa jana'iza. A tsaye ake yi, ba a ruku'u, ba a zama. Sallar jana'iza a tsaye ake yin ta. Fiqhu na biyu, A hadisin yana tabbatar mana, an gane, ana yi wa matar da ta mutu, an gane, sababin haihuwa, ana yi mata sallah. Wasu suna cewa wai ba a yi mata, ana yi mata sallah don ita ma shahidiya ce. Wa in kana min jumlati shuhada'i, duk da tana ga cikin jumlar shahidai, to ai li annaha laysat min shuhada'il ma'arakati, ba ta daga cikin shahidan ma'araka. Dan kada wani ya ɗauka shahidiya ce a ce ai ba a sallah ga shahidai. A'a, shahidul ma'araka su ne wanda ba ya musu sallah. Amma duk shahidin da ba na ma'araka ba ne, annabi ne ya faɗa a ma'ana, aka ce duk wanda ya irin wannan mutuwar shahidi ne, ana masa sallah. Matan nan ta mutu sababin me? Sababin haihuwa, shahada ta yi, to ana mata sallah dan annabi ya mata. Fiqhu na uku, malam ya ce annabihi a wannan hadisi, kamar yadda ainihin wato Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce mashru'iyatu salati, lalle an shar'anta yin sallah alal mar'a ga ya mace. Fa inna kaunaha nufasa'a, cewa dan kaji an faɗa an ce nufasa'a, an gane, wacce ta haihu, ba yana nufin wato dan siffa ce wacce, an gane, za a iya ɗauka sai idan nufasa'u ce za a yi mata sallah. A'a, kawai mace kawai, in dai mace ce kawai a yi mata sallah. Can an faɗi yanayin da ta mutu ne da aka ce nufasa'u. Da Allah ba ana nufin sai wacce ta mutu mutuwa ta me, ta shahada, ta haihuwa, ita za a yi wa sallah ba. Yadda za a yi ɗa namiji sallah, ya mace ma in ta mutu za a yi mata sallah. Faɗin can da aka ce nufasa'u, ana son a yi ma bayanin sababin mutuwar ta ne kawai. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Shine ma'ana. Saboda nan an dan samu saɓani ne da rigima. Wasu sai suka ce wai ai kawai abin da yasa annabi ya tsaya tsakiyar ta, ai saboda ta yi mutuwar ainihin me ake cewa ne ta mutu ne da jaririn a cikinta, sai yasa annabi ya tsaya tsakiya saboda wai yaron, saboda ɗa namijin. Tawilin da suka yi kenan, saboda yaron da yake cikinta, ɗan tayin da yake cikinta. Aka ce duk ba shi ba ne kawai. Da Allah ana ganewa? Abin da ya tabbata din dai, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce an marta aqqubi wanda ya kawo wannan maganar. Ina fata an gane. An ce to ai summa huwa la yusalla alaihi idan farada ai wa kana siqidan fa ara idza kana baqiyan fi badani Allah ya kusada. Malam yake cewa wannan magana ta cewa wai hadisin har suka rauna hadisin Anas ma laysa ka am kama yanbage, fa innahu sahihun. Yace kai hadisin Ibn Abba, hadisin Anas dan Maliku da makaranta na farko, ai gangariyan hadisi ne malam. Saboda haka dai mace dai ane mata sallah kuma tsakiya ake tsayawa, ba dan nufa sa'o bace. Shine batun da malam yake ta so ya ce. Wa hasiluhu dai malam ya ce a dunkule dai wannan hadisi yana nuna mana annahu yaqumu maqabila ra'sir rajuli kawai. Da namiji, an gane, idan za a yi masa sallah, liman ya tsaya daidai kansa kawai. Wa muqabilu was'il mar'ati, idan mace ce ya tsaya tsakiyar ta. Fatabassar kawai malam, wallahu ta'ala alamu. Wannan shine hadisin da ya tabbata, shine abin da ya tabbata. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, ai muttafaqun ma alaihi. In ka je Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ne, ko kuma Buhari ya fitar da shi, ko Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan ita ce mafi yawan al'adar Imam Tirmidhi. An gane karatun da kyau ko? Eh, wa qad rawahu Shu'ba, ya ce kai Shu'ba ma babban malami bin al-Hajjaji kenan, al-Imam an-Naqid al-mashhur, babban malami ne malam da ake ji da shi. Shi ma ya rawaito irin wannan hadisin an Husayn al-Muallimi, daga Husayn al-Muallim, ga ruwayar tasa. Yace an namra'atan, wata mace mata ta rasu fi badanin sababin haihuwa, an ce bata haifi yaron ba ma. Fa salla alaiha annabiyyu, sai annabi ya mata sallah, fa qama wasdaha, annabi ya tsaya a tsakiyarta. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Babu ma ja fi tarki salati ala shahidi. Yanzu za mu shiga wani babin daban da Imam Tirmidhi ya mana, shine babin barin yin sallah ga shahidi, amma shahidul ma'araka, wanda ya mutu shahidi a fagen yaƙi ba ya masa sallah. Dan Allah ana ganewa, ba a yi mar wanka, ba a yi masa sallah. Amma idan shahidi ne ba shahidul ma'araka, ringa ganewa idan an ce ma'araka dan a ringa bambancewa. In shahidi ne, dan annabi ya ce shahidan al'ummata suna da yawa. Idan an ce shahidi kawai a fagen yaƙi, ya ce ai shahidai na kaɗan ne, shahidai suna da yawa. Wanda ya mutu sababin ciwon ciki shahidi ne, wanda wacce ta mutu sababin haihuwa shahidi ce, wanda ya mutu sababin tarin fuka shine tarin TB shahidi ne. An yi wannan karatun ko? Wanda gini ya faɗo mar sababin mutuwarsa gini shahidi ne. Wanda ya faɗa rijiya ko ya faɗa ruwa sababin mutuwarsa faɗawa ruwan shahidi ne. Ina jin ai mun faɗi waɗannan shahidan, akwai waɗansu kuma?
Akwai wuta, wanda gobara wuta ta ƙone shi, sababin ƙonewar ya mutu, shahidi ne. Akwai wani? Ai na faɗi garu, shine hadam. Eh, na faɗi hadam, na ce wanda garu ya faɗo masa. So nake mijin da wani ƙarin. Eh, ban ji ba. Algaraku na faɗa, wanda ya dirmiye a ruwa na faɗa ko kuwa? Sai wanne? Eh, annoba ma, yawwa, ɗa'u ne kenan, wal waba'u shi nake ta so. Wanda annoba ce, sababin annoba ne yasa ya mutu, shahidi ne. Sai wanne? Wanda aka kashe shi don kare kansa ko don kare iyalinsa ko don kare dukiyarsa, shi ma fa huwa shahidun, shahidi ne. To sai wa kuma? To shikenan mu dora. Dan Allah jama'a an gane? To shahidul ma'araka shine wanda fi tarki salati ala shahidi, shi zai kawo ma wanda ya mutu a fagen yaƙi baya masalla. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك أن جابر بن عبد الله، ya ce Jabir dan Abdullahi ne a khabara ya bashi labari, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya jama'u, ya kasance yana hadawa bainar rajulaini, tsakanin mutum biyu, min qatala uhudin, daga waɗanda aka karkashe a yaƙin Uhudu, fi thawbil wahidan, a tufafi ɗaya, saboda ƙarancin sutura a wannan lokacin. Aka ce ƙwaya ɗaya sai a raba wa mutum biyu, sai a rufe al'aurarsa mugallaza. An gane ko? Inda bai rufin ba sai a samu ciyawa, ciyawar lemon giras, ita suka fi yawa, ita ce mafi yawan ciyawarsu, sai a samu a lulluɓa mara. Wasu suka ce a'a, haɗa su ake su biyun, a manne su a jikin tufafi ƙwaya ɗaya, ya zamo sun manne a juna, a nannaɗe su. An gane? Eh, in ji Imamu da Ethiopia ce zahirin magana haka take nunawa, haka take nunawa zai tunda an ce fi sawbil wahidi. Eh, zahirin magana tana nunawa haɗa su za a yi, a lulluɓe su, a nannaɗe su a tufafi ƙwaya ɗaya. An gane? Ya ce amma malamai sun yi saɓani, sun ce wai ba da haɗa su ake ɗin ba, akan iya raba wannan tufafin ne, sai a ɗaure inda al'aurarsa mugallaza, inda ya isa, shi ma wannan a ɗaure inda ya isa, inda bai isa ba sai a samu ciyawan nan ta kaba a sa. Summa ya ƙulu, sai annabi ya ce ayyuhuma akasaru akhadhan lil qur'ani, a wata ruwayar hifzan. Allah kalamun ce mana haddin qur'ani, malam, haddin qur'ani tana da falala malam. Eh, Allah ka yassare mana. Wa ya fa hadda qur'ani a cikin su biyun nan, in za a sa su a Lahadi kenan, domin Lahadi ɗaya aka rinka yi, sai a sa mutum biyu a ciki ko a sa mutum uku ma, saboda ba zai yi wa kowane mutum ɗaya a samar a kabarinsa shi kadai. Haka aka fi so, shine sunna, kowane mutum ɗaya makabari. Amma lokacin an daku, ga ƙasar Saudiya tana da tauri ba i Madina, an gane, kai har makan ma, an gane, don duk duwatsu ne malam. Hakan nan malam sai a kusan awa 3 ana haka rami ɗaya. Don aka yi ɗayan kawai shi kenan sai a sa mutum biyu a ciki, amma ba za a sa ɗaya ba a rufe, a ƙara ɗaukar ɗaya a yi rami a rufe. Su 70 fa aka kashe a wannan lokacin, gashi kuma an daku an yi rauni, an gane, sabon annabi an ragargaza wasu, an gaji a yaƙin nan malam, kaga da wahala. Sai annabi ya ce a rinka yin ɗayan, an yi ɗaya sai a sa mutum biyu, a ɗan ƙara shi mai ɗan girma a sa mutum uku, haka aka rinka yi. Ana ganewa? To shine dalilin da kaji ake irin wannan tambayar. To ga falalar hadda alqur'ani da iya alqur'ani da sanin qur'ani. Wa ya fi hadda a cikin su? Wanda ya fi hadda a cikin su, fa iza ushira lahu ila ahdihima, idan an yi nuni an ce ya rasulullahi wannan ya fi hadda, qaddamahu fil lahadi, sai ya fara gabatar da shi cikin lahadin, ma'ana ya zama shine yake cikin bangon gabas, shi ake fara sakawa, wannan kuma sai ya biyo bayan sa. Falala, saboda ai ramin haka ake yin sa, kaga tsayin wannan abun to zai yi tsayin sa, ko kuma tsayin dan adam, haka suke yin sa. An gane? Sai kuma a shiga rinka dukan garin gabas din, rinka duka ana haƙewa, ana haƙewa, kamar wannan abun yanzu nan ba ga rami ba ne, ina fata an gane, kamar yadda kafan nan, kamar dai sif inda malai yake baɗe su, kawai sai a zira shi haka, a kamar dawo da rawa, kamar dai dan ku gane haka ake, sai a zira shi. Dan Allah ana ganewa? To sai a zira, sai a ɗauko ɗayan, sai a ƙara zira a bayansa. Amma ƙa'ida ɗaya ɗaya ake, kowanne a samu bulo, ƙanana ƙananan bulo suke inda kaga hannun nan nawa, kawai sai a rinka jera su haka na ga ana yi, sai a yi ta jero su, sai sun zo ƙarshe sai a samu kwaɓaɓɓiyar ƙasa sai a zuba shi, kuma nan ramin sai a cike shi da ƙasa, sai a zo daidai nan sai a ɗan zuba ƙasa yadda za a nuna alamar kabari ne, a ɗan ɗaga shi. Haka ake yi, kuma shi ya fi. Mu nan ma na a gurin dutse za a iya yi, kawai ba mu saba ba ne, saboda gurin dutse tana ɗan ƙarfi. An gane? Irin wasu makabartun ne masu yashi, ba za a iya Lahadi ba, dole sai mun shago. Amma a goron dutse za a iya, saboda tunda ba gidan goron dutse ba ne a daidai inda kabarurrukan suke, ai dutse ne wajen, za a iya Lahadi malam, kawai ba a jarrabawa ne. Waƙala, sai annabi ya rinka cewa duk lokacin da ya saka su sai ya ce ana shahidun, ni yanzu na yi shaida ya Allah, Ni mai shaida ne ala haula'i akan waɗannan mutane, sun yi yaƙi dan Allah, sun mutu dan Allah, sun yi shahada. Yawmal qiyama, ranar alƙiyama ni zan shige musu gaba in ce Allah, waɗannan ne musu shaida, sun yi yaƙi a tafarkin Allah, sun yi yaƙi dan kare addinin Allah mala. Wa amara bi dafanihim, ga mahallin karatun, sai annabi ya umarni duk abun ne su fi dima'ihim, a jinin su. Allah walam yusalli alaihim, ba yi musu sallah ba, walam yugassalu, ba yi musu wanka ba. Wannan hadisi gangariya ne, duk wanda kaji ya ce an musu wanka bai inganta ba. An gane haka Muhammadu ne tubi ya ce din na bi su dukkan su kulluhum dhi'afun, duk raunana ne. Duk wanda kaji an ce ya musu wanka, an musu sallah, har sai na Hamza da zaka ji an ce an masa sallah wajen so 70, saboda shi an ajiye shi, wai duk sanda aka kawo wani sai annabi ya ajiye shi a wajen ya masa sallah, sai ya ɗauke shi, amma Hamza ba ya ɗauke shi, sai da aka yi masa sallah so 70 kenan, bai inganta ba. Ana gane karatun? Walam yusalli alaihim shine mahallin karatun, bai musu sallah ba, shahidul ma'araka ne. Walam yugassalu shine mahallin karatun. An gane, bai musu wanka ba, bai musu wanka ba. Akhbarahu, an gane ko haka ne karatun? An Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik anna Jabir bin Abdullah, Jabir dan Abdullah, haka za ya kullu Laisu, haka Laisu yake faɗi. Sai ya ce an ibn Shahabin, daga ibn Shahabin. Qala an-Nasa'i la a'lamu ahadan min siqati ashabi ibn Shahabin taba al-Laysa ala zalika. Yace inji Imam an-Nasa'i, ya ce wallahi ban samu wani daga cikin ainihin siqat daga cikin ɗaliban ibn Shahabin ba yayi wa Laisu mutaba akan haka, cewa hadisin ai an karɓo shi daga ibn Shahabin matukum an Abdurrahman bin Ka'ab, sannan an ibn Shahabin anna Jabiran. Yace Laisu ne kadai ya faɗa. To Laisu ko za a iya bin maganar samala, dan babban malami ne, sa'an Imamu Malik ne, abokin Imamu Malik ne, sai dai ya fi Imamu Malik kuɗi, mutumin Misra ne malam. Ya sha aiko da tireloli ta abinci ya aiko Imamu Malik, dan Imamu Malik ya dan fama da matsalar rayuwa malam. An gane, dan ya sha buɗe azarar gidansa ma gaba ɗaya a je a sai ta dan ya ci abinci kafin damuna Allah in ya sare kuma a rufa. Ina fatan an gane. Amma da ƙarshe kuma aka rinka kama irin wannan agajin malam. Saboda haka sun sha wahala malamai wajen neman ilimi. Ka karanta Sabarul Ulama'i, an gane ko, ala shada'id fi tafsilil ilmi na Abu Ghudda, sunansa kenan. Littafi ne mai dan girman haka, Abu Ghudda ne sunansa, Sabarul Ulama'i, haƙuri da juriyar malamai. An gane, ala shada'id, akan tsananin rayuwa, akan kuncin rayuwa, fi tahsilil ilmi, wajen samun ilimi. Kafin su sami ilimi sun sha wahala malam, sun sha wahala. Wanda ba sa wahala ba cikin sa daidai ku ne malam. Ha ka'ida Allah kuma take. Allah ka datar da mu. Yace a khabara, ai shine ya bashi labari, ai ma'ana Jabir ne ya bawa Abdurrahman bin Ka'ab labari. Yace annan nabiya, annabi ya kasance jama'u bainar rajulaini, yana hada tsakanin mutane guda biyu, min qatala Uhudin, jam'u qatilin kenan, daga ainihin waɗanda aka karkashe a yaƙin Uhudu. Daidai yake da kamar ka ce jarha jam'u jarihin, qatala jam'u qatilin. Dan Allah an raba shi zuwa Uhudu ne saboda filin Uhudin aka yi yaƙin, ga dutsen Uhudin, ga filin, a nan aka yi yaƙin. Fi thawbil wahidi, alkafani ƙwaya ɗaya aka ce, saboda lalura, saboda lokacin babu ainihin wato tufafi. Aka ce shin wai yana suna ɗamfarar jiki da jiki ne? Shine kamar da na gaya muku, ko kuwa a tsaga shi ake yi, a lulluɓa wannan, a lulluɓa wannan dan kankanci. Inda bai samu ba sai a samu ciyawar izhir sai a lulluɓa. Wadanda suka ce duk wannan ma'anar tafi tabbata. Zai iya yi wa tufafin mai tsayi ne, sai a raba shi, sai a lulluɓa wannan, a lulluɓa wannan, shine tufafi ƙwaya ɗaya. Ma'ana dai ba a sa musu likafani uku ba, shine abin da ake nufi. Babu ai babu wadatarsa. Shi kuma ka'ida ba an fi son a sa likafani uku ba, amma an rasa fa, har yau har gobe an rasa, a sa ɗayan, a lulluɓe shi da zani, zanin mata ma in babu malam, a lulluɓe shi da shi. In kuma suna da shi a kawo guda uku, ba lallai sai fari din ba, ai mun ji farin ma sunna ne ko? Yawwa, to Allah ya datar da mu. Sun mai kulu, sai annabi ya ce ayyuhuma akasaru akhazan, waye a cikin sa ya fi hadda? A wata ruwayar ayyuhuma akasaru hifzan, shine ma'anar karatun. Wata ruwa ce take fassara mana wata ruwayar, waye fa hadda lil qur'anin, ga alqur'ani. Fa idza ushira lahu, idan an yi wa annabi nuni, ila ahadihima, zuwa ɗayan su, qaddamahu, sai annabi ya gabatar da shi fil Lahadi, cikin lahadu. Wa qala, sai annabi ya ce ana shahidun, ni yanzu na yi shaida, ni mai shaida ne, ala ha'ula'i, akan waɗannan bayin Allah, yawmul qiyama, ranar alqiyama. Ai ma'ana ana shahidun lahum, ni zan musu shaida, bi annahum bazalu arwahahum, cewa sun ba da ransu, wa taraku hayatahum, sun bar rayuwarsu, lillahi, dan Allah.
Zan yi shaida ranar alkiyama akan haka. Aiko sun gama sun caɓa malam. Wa amara, annabi ya umarni bi da fanihim, abin ne su, fi dima'ihim, a cikin jinin su. Walam yusalli alaihim, bai musu sallah ba. Walam yughassalu, bai musu wanka ba. An gane hadisin nan na Jabir bin Abdullah, malam ya ce Imam Bukhari ma ya fitar da shi. Hadisi ne gangariya malam, akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisi. Wabil babi, a wannan babi, an Anas, an rawato irin wannan hadisi daga Anas dan Maliku ma, irin hadisin nan da Jabir ya fitar shi ma, an gane, ya gabata mun yi shi a can, babu ma ja a fi qatala Uhudin wa zikra Hamzata, inji Imam Tirmidhi, ya ce mun kawo shi a can, ya kawo mana hadisin ruwayar Anas din. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabirin ɗin nan, hadisin nan na Jabiru, hadisun hasanun sahihun. Ai kaji Imam Bukhari ya fitar da shi. Wa qad ruwiya hadha alhadisu, an rawaito wannan hadisin an Zuhri, daga Imam Zuhri, an Anas, daga Anas, an Annabi, daga Annabi. Wa ruwiya, an rawaito an Zuhri, daga Imam Zuhri, an Abdullahi bin Sa'labata bin Abi Su'air, an Annabi. Wa minhum, daga cikin su, man zakarahu, akwai wanda ya ambata ya ce an Jabirin, daga Jabir, ba daga Anas ba. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilmi sun yi saɓani fi salatin, akan yin sallah, ala shahidin, ga shahidul maraka. Fa qala ba'dhum, wasu suka ce la yusalla ala shahidi, ba za a yi sallah ga shahidi ba inda shahidin maraka ne. Wa huwa qawlu ahlul Madina, wannan shine abin da mutanen Madina suka tafi akai. Kaga hadda Imam Malik kenan. Wa bihi yaqulu Shafi'i, shine abin da Imam Shafi'i ya tafi, wa Ahmad, da Imam Ahmad. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce yusalla ala shahidi, za a yi sallah ga shahidi. Wa hatajju, sun kafa hujja bi hadisin nabi, da hadisin annabi da aka rawaito mana, annahu salla ala Hamzata, annabi ya salla ga Hamza. To wannan bai inganta ba. Wa huwa qawlu Thawri, wannan shine faɗin mutanen Thauri, Imamu Thauri, wa ahlu Kufa, da mutanen Kufa, dan Imamu Thauri ma dan Kufa ne. Wa bihi yaqulu Ishaqu, wannan shine abin da Ishaqu ibn Rahawayhi ya tafi akai. Malam yake cewa kada ta bayyana bi hadha anna al ahaditha, cewa al hadisai al marwiya wanda duk aka rawaito fi salati ala shuhada'i Uhud, daga an ce an yi sallah ga shahidan Uhudu, dhi'afun, malam ya ce duk raunana ne. Dan haka layan bagi, bai kamaci ba an yu'arada bi hadha al hadisi, a ce za a ɗauko su a yi karo da su da wannan hadisi al muttafaqu alaihi, kuma hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka hada rawaito shi akan cewa lam yusalli alaihim, annabi bai musu sallah ba. To bai kamata a ɗauko wadancan hadisan da ba su inganta ba ce to ai mun samu wasu hadisai kuma an ce yayi musu sallah. Idan aka samu hadisi da'ifai ne, ga kuma hadisai sahihi, in sahihin ma ƙarshen inganci, a ce Buhari da Muslim sun hada rawaito shi, ai ƙarshen inganci kenan. A ce za su yi karo, malam ya ce ba za su yi karo ba. Saboda haka dai a kiyaye. Amma idan shahidin gari ne fa, wanda ba na maraka ba ne, to wannan abin da ya fi rinjaye jawazu salata ala shahidi. Dan Allah ana ganewa, ya halatta ya sallah ga shahidi wanda ba na ma'araka ba, ba na filin yaƙi ba. Waɗancan ai mun ce ma a filin yaƙi ne, shuhada wa Uhud. An gane wannan malam abin da ya tabbata ya sallah a kansu, wanda wannan duk malamai sun yi jawabi, sun yi bayani akan wannan. To shine nan ya ta kawo sabanin da malamai suka yi akan da irin wannan sabanin da Imam Tirmidhi ya kawo. Wasu sun ce ba za a yi ba, wasu sun ce za a yi. Shine ya ƙara da ya faɗaɗawa ya tattauna mana. Da ƙarshe dai shi ma dai ya rinjayar da cewa ƙalu cewa dai ba za a yi sallah ba, ba za a yi musu kuma wanka ba. Wannan shine abin da ya tabbata. An gane Imam Shaukani ma ya kawo sabanin, bayan ya kawo sabanin ya kawo kuma abin da dai ya fi rinjaye cewa la yusallu wa la yughassalu. An gane in dai shahidi na maraka ne, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi musu wanka ba, kawai likafani ake musu. In musu likafani a yi musu rami a bubbune su, shikenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan. In mu tayi babu ma ja fi salati alal qabri ko Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Alaikum salam.
Aka zo sallar gawa, aka ɗauko gawar aka kwantar, ta namiji ko na mace, menene abin ɗin jirkitar da fuskar mutum da ake
Jirkitar da fuskar mutum a ce kalli a Ka'aba
Yana
yana da gingina haka, ai shine na ce ma sai a ce bari a juyar da shi fuskar ita kanta ta kalli alƙibla, ko ba haka ba ne? Ko gaskiya Albani ya tattauna ya ce duk ba matsala idan aka bar shi a hakan, ba matsala idan an jirkitar da shi din ya kalla alƙibla din, ba matsala.
Ina fata an gane. Ya ce nan wajen ba mu samu wani bayani cikakke ba, amma ya kawo kafa hujjar da cewa an gane akwai wanda suke cewa a juyar da shi lalle ya kalli Ka'aba. Ya ce to ai daman musulmi ne. Wani bawan Allah da yake rashin lafiya da ya kawo mana kissarsa, tabi'i ko, yana rashin lafiya yana sharafa, nan da nan suka yi marmaza suka juyar da gawa, suka juyar da ya ringa kallon Ka'aba, ya kalli alƙibla kenan. Shine da ya farfado ya ce to ai ni musulmi ne, ai ba sai kun juyar da ni ba. Ina fata an gane. To da shi ya kafa hujja, idan an kawo shi yana kwance hakan nan aka yi masalla ba matsala, sallah garo ta yi. Idan an juyar da shi din an je an gyara shi yayi sallah ta yi mala. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.